Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Zan ci gaba da ƙoƙari in fidda ku daga cikin duhu game da wannan abu wanda ake cewa malamai su shigo siyasa. Wallahi ƙara sa kanmu za mu yi cikin wani duhu. Wallahi in mun shige shi kuma har abada ba za mu fito ba. ‘Yan uwana musulmi, idan mun ce musulunci fa akwai abubuwa guda biyu, akwai Allah, akwai Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To, shin wa kuke so? Allah kuke so? To shi ne shugabanku. Wa ya aiko ya koya muku yadda ake shugabanci? Manzanni da annabawa. Sai aka ce kuma wanda suke malamai daga cikinku. To mun yadda malamai ne, amma ya ayyukansu suke? Ina so tukuna in ja iliminku cewa ilimi ɗaya ne, ba ilimi da yawa ake nema ba. Shin cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga lokacin da aka ba shi wahayi na ikira'a bi ismi rabbikal ladhi khalaqa, kaga sai aka kawo ilimin likitanci aka ba shi, halaka ba ilimi ne ba na abun nan, halaka to ba ƙaramin ilimi ne ba wannan. Kuna wasa da masu irin wannan ilimin? Su ne kamata su zama shugabanninku ko su wane ne? Shin wani abu ne wanda yake razana ka, ke baka tsoro a Makka? Idan akwai dubu, to wallahi ɗaya da ni da na san dubu ɗaya muke da kai wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗaya ɗin ya ishe ka ya razana ka, ka san wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, dan saboda ka riƙe shi sosai. Menene? Wani tarihi ne? Wani abu ne wanda ya faru? Wani abu ne? To suna da yawa. Amma idan na dangantaka ne da mutum wanda ya san Allah ya zaɓi Muhammadu a kan shi, to barin baka na Ali ibn Abi Talib. Manzon Allah ya ce zo mu yi sallah tare da kai. Sai ya ce bari in je in tambayi ubana Abi Talib tukuna idan ya yadda. Ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake? Ina ne gidan shi? Gidan shi wajen Marwa ne. Ina ne gidan Abu Talib? Safa. Sai ya ce zai je tambayi ubansa. Ban san inda ya kai ba, dan na san gidan manzon Allah sallallahu inda aka ce an haife shi 1975, lokacin da na je aikin haji. Aka gwada min ga inda aka haife shi. Ba mu san inda ya kai ba, sai ya dawo ya ce ya yi imani da shi, za su yi sallah, amma don saboda shin wai da za a haife shi sai da Allah ya nemi izinin ubansa aka haife shi, ko ya aka yi aka haife shi? To kun gani kenan, ba ka neman izini daga wani ka ce kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Misali na biyu, an ce lokacin da wahayi ya zo, Sayyidina Abubakar bashi nan. Da ya dawo zai shigo garin Makka, sai Abu Jahal da sauran Ƙuraishawa suka gamu da shi, suna cikin wato istihza'i, dariya da wulakanci a cikin zuciyarsu. Wane ne Muhammadu? Sai suka gaya masa Sayyidina Abubakar, Abubakar, abokinka wai ya ce wai shi manzo ne, wai shi annabi ne, an yi masa wahayi. Sai Abubakar Siddiq ya ce gaskiya ne ya gaya muku da bakinsa? Suka ce iyi. Sai ce ya yi imani. To kun gani yan uwana musulmi, waɗannan abubuwan guda biyu ina so don Allah don annabi ku san wane ne Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da saura wanda suke sun fi nauyi a cikin zuciyarku, ku gane wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ƙarshe shine abin da ya faru a ƙarshe ga mutanen Madina, ana kiransu Ansar.
Su 72 da suka zo suna neman shi ya bar Makka ya koma Madina ya shugabanci. Wa ya gaya masu wannan labari? Bani Isra'ila masu ilimi a Taura. Sun bar ƙasarsu Palestine suka dawo Fadak, inda suka ga bayani inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai zo. Tsakanin gidansu ko kuma gidajensu da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mil 5 ne. Kaka kenan babu kuskure a addinin musulunci. Me suka ce mashi? Suka ce jininka jininmu ne, danginmu danginka ne, danginka danginmu ne, amma akwai wani abu suna da Allah ku ji. Wallahi ba za mu ce maka ba abinda Bani Isra'ila suka ce ma Annabi Musa alaihi salam, ka tafi ka je kai ɗaya ka yaƙi. Idan kafin ka taka ka fita mun riga mun fita muna gabanka, amma kai ne shugabanmu. In za ka faɗa kogi, kafin ka faɗa za mu je mu buɗe hannuwanmu, in ka faɗo za ka faɗo a cikin hannuwanmu. To wallahi ku bar cewa kuna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ku iyawa, munafukai ne. Idan mun ce za mu yi siyasa fa sai fa abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an zaɓe shi akan wani dalili, shine darasi wanda za mu yi da ku a nan gaba insha Allah.